A darasin yau za mu fara sharhi kan yadda kamfanonuwan da suke ƙera motoci suke yin ƙiran nasu.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Assalamu alaikum. Barka da dawowa Hausa Tech TV. Sunana Mbash. A darasin yau za mu fara sharhi kan yadda kamfanonuwan da suke ƙera motoci suke yin ƙiran nasu, wato tun daga yadda suke zuwa da ƙarfen da ake yin motan da shi, ta yadda kuma suke sa shi a cikin injina suke wato matse shi shape ɗin irin motan da suke so, har zuwa ta yadda suke haɗa ƙofofi da saman mota da ƙasa da sauransu, da yadda suke saka injinan mota, da yadda suke saka kujeru da sauransu, har zuwa yadda suke tuƙa motar su gwada ta ko ta yi. To a wannan bidiyon insha Allahu ba wani mai tsayi ba ne, ba zai kai minti 10 ba ma, insha Allahu za ku koyi, za ku ga yadda wannan kamfanona suke ƙera motar nasu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga bidiyon. Amma kafin nan ina roƙon ku da ku yi subscribing a wannan channel ɗin idan kuka fara zuwa, sannan kuma ku taɓa alaman ƙararrawa yayin da duk na yi sabon bidiyo ku samu bayani a kai. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga zuwa bidiyon yau.
To da farko kamar yadda kuke gani a nan, wasu ƙwallayen ƙarfe ne da aka yi su kamar yadda ake naɗe salatif, wanda yake ba da dama a sa shi a wani inji da ake wato matse shi zuwa shape ɗin motan da ake so a yi. To kamar yadda kuke gani, wannan su ne injin da ake sawa sai ya yi shape ɗin wato motan da ake so. Ana yin marfin mota, bodin da ƙasan da duk wani part part da yake haɗuwa ya zama gwangwamin motan gaba ɗaya. Daga nan kuma za a zo a jera su a wani waje bayan an haɗa su, wato sun ba da shape ɗin motan da ake so ɓangare-ɓangaren, sai a zo a haɗa su a wani abu da ake kira dolly, wato kamar 'yar ƙaramin motan da za ta tafi da su zuwa wani ɓangaren da za a yi wani aikin. To a wannan waje kuma ana wawwalda ɓangarorin motan ne zuwa wuri guda, kaman ƙasanta da samanta da gefenta da duk wani ɓangare da yake jikinta. Za ku ga wasu sakaguna ko in ce robot su ne suke yin wallan domin su ga komai ya haɗu guri guda, wato an samu gwangwamin motan gaba ɗaya. Kamar yadda za ku gansu a nan, ga su nan jeri guda, kawai iya injina ne suke aiki, babu mutum ko ɗaya a wajen, sai dai control da ake da su daga nesa. To daga nan kuma za a zo a duba a nan shin akwai wani waje ne da bai waldu ba ko kuma wani matsala da yake nan, sannan sai a wuce da su wajen fenti. Kamar yadda kuke gani nan ana feffente su ne, nan ma fentin inji ne mai ba wani aikin mutum a wajen. Daga nan kuma za a wuce da su wajen da za a sa musu wasu injina da rim na taya da sauransu kamar yadda kuke gani. Amma shi wannan aiki yana buƙatar sa hannun mutane saboda a san komai ya yi yanda yake so. Amma still sukan yi amfani da wasu injinan da za su na ɗaga musu abun saboda nauyin da yake da shi. To daga nan kuma wasu ma'aikata za su na duba motan ta ƙasa da kuma gefe da gefe saboda su tabbatar komai an haɗa shi daidai. Daga nan kuma za a wuce da su wajen da za a sa tayoyi. Kamar yadda kuke gani a nan, inji ne yake jera tayan sannan kuma ya ɗaure da kai da kansa. Daga nan kuma sai a kai su wajen da za a sa glass na baya Da kuma glass na gaban motan. Kamar yadda kuke gani, shi ma inji ne mai wato robot. To daga yanzu kuma bodin mota da kowane ɓangare nata ya riga ya haɗu, sai wajen saka wasu abubuwa da suke haɗuwa kamar irin kujeru, wato abubuwan cikin mota kamar kujeru da sauran wasu abubuwa haka na cikin mota, ba wajen ba, wajen an riga an gama da shi. To daga nan kuma mota ta gama, za a zo wajen dubawa shin komai ya haɗu daidai. Za ku ga akwai wani inji a nan da yake juya tayan motan, sannan kuma ga wata na'ura na kwamfuta a nan da take nuna musu cewa shin komai lafiya ne. Yayin da komai ya zama intact, ba wani matsala, za ku ga shi wannan screen ya nuna OK, alamar mota lafiya ƙalau kenan, ba wani matsala. Daga nan kuma sai a wuce da ita wasu injiniyoyi da suna duba ƙasanta ko akwai wani abu da ba a ɗaure ba, ko kuma akwai wani abu da bai kama da kyau ba. To daga nan kuma za a zo wajen wani fitilu masu kalan fari domin a duba ko akwai wani tabo a jikin motan. Za a shiga kuma a yi testing, a duba a ga, a ji lafiyanta komai ƙalau ne ko ya ne. Idan da wani matsala sai a samu a duba kafin nan. To wannan shine dubawa na ƙarshe. Daga nan kuma mota za ta fita, za a kai su wurin da ake wato caji, wurin da ake wato kai su zuwa ga customers.
Wannan shine, ina fata ku yi subscribing, kuma in kun ji daɗin wannan bidiyo, da Allah ku yi taɓa alamar like. Sannan kar ku manta, in kai baƙo ne a wannan channel, ka yi subscribing domin samun wasu bidiyoyi masu zuwa nan gaba. Na gode, sunana M Bash, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.